Masu kallon mu, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin labaran PMB wanda ni Salisu Ibrahim Gadas zan karanto muku. Zan tsaya takarar sanata a zaɓen shekara ta 2027, in ji gwamnan Nasarawa. 'Yan bindiga sun sace sakataren ƙaramar hukuma a jihar Kano. Muna aiki da gwamnatin tarayya domin kawo ƙarshen matsalar tsaro, in ji gwamnan jihar Sokoto. Sannan wato tankar mai ya sake fashewa a kan hanya Kogi. A ɓangaren kuma ƙetare, makami mai linzami ya yi lalata da makarantar horon yara a Isra'ila. Muna maraba da duk yunkurin da zai kawo ƙarshen yaƙin da ake, inji wato Araghchi. Iran ta ce ta kai harin wato a sansanin soja a Kuwait da kuma United Emirates of wato UAE. Sannan a ɓangaren wasanni kuma, Manchester United za ta riƙe Mainoo da kuma Maguire. Liverpool ba za ta samu damar ɗaukan ɗan wasan nan ba Bustani, in ji wato masu horarwa. Yanzu masu kallon mu, lokaci ne da za ku gyara zama domin jin cikakkun labaran. Gwamnan jihar Nasarawa da ke tsakiyar Najeriya, Abdullahi Sule, ya ce zai tsaya wato takarar na sanata na Nasarawa ta Arewa a zaɓen shekara ta 2027. Jaridar Daily Trust ta Najeriya ta rawaito cewa gwamnan na bayyana haka ne a lokacin ziyarar barka da sallah da majalisar zantarwar jihar ta kai masa a gidansa da ke unguwar Gudu da ke ƙaramar hukumar Akwanga. Gwamna Sule ya ce wato sarakunan gargajiya da manyan 'yan siyasar Nasarawa ta Arewa ne suka matsa masa domin ya tsaya takarar. La'akari da matsin da yake samu daga jagororinsu, kuma bai son ya wato kuma ba son kuma bai so ya samu matsala ko kuma ya musanta musu. Dalilin haka ya amsa kira cewa zai tsaya a takarar, tare da alkawalin cewa in Allah ya kai mu lokacin zai tsaya a takarar sanata na Arewa na Nasarawa. Ya ƙara da cewa a baya ya fara shirin goyon bayan wani ɗan takarar, amma kuma ya sauya tunaninsa bayan da kiran da su wa'annan jigogi suka yi masa na cewa ya samu ya tsaya. A shekara ta 2027 ne gwamna Sule zai kammala wa'adin mulkinsa na biyu a matsayin gwamnan jihar Nasarawa da aka zaɓa a shekara ta 2019. A Najeriya dai galibin wato bayan gwamnoni sun gama wa'adin mulkinsu na jihohinsu, sukan nemi kujeran sanata domin shiga majalisar dattawar ƙasar. Wasu 'yan bindiga sun kai hari gidan sakataren ƙaramar hukumar Kibiya da ke jihar Kano tare da sace shi. Shugaban majalisar kansilolin ƙaramar hukumar, Honorable Sabo Yusuf Usman, ya shaidawa BBC cewa lamarin ya faru ne ranar Juma'a da daddare a gidan sakataren da ke garin Dinya. Lamarin ya faru ne da misalin ƙarfe 1 na dare lokacin da sakataren ke barci a gidansa, in ji shi. Ya ci gaba da cewa lokacin da maharan suka je gidan, sun tashi ɗan gidan sakataren, wato ɗan gidan sakataren da ke kwana a zauren gidan, inda suka tilasta masa ƙwanƙwasa ƙofar gidan. Sannan ya faɗa wa mahaifinsa cewa cikinsa na ciwo. Hakan kuwa aka yi. Bayan ya ƙwanƙwasa, mahaifin nasa wato ya nemi sanin wane ne, sai ya ce masa ni ne ɗansa. Ya ce me ya faru? Sai ya ce cikina ne ke ciwo. Nan take mahaifin ya buɗe ƙofa. Daga nan maharan suka kama shi tare da ɗansa suka wuce. Ya ƙara da cewa tuni dai jami'an tsaron suka kai wato taimakon gaggawa, amma kafin zuwansu maharan sun tafi da sakataren da ɗansa. A baya dai ba a san ƙaramar hukumar Kibiya da matsalar tsaro ba, amma an sha samun matsalolin hare-hare a 'yan bindiga a ƙananan hukumomin Tsanyawa da Shanono da suka yi iyaka da jihar Katsina. Gwamnan jihar Sokoto Ahmad Aliyu ya ce gwamnatinsa na aiki hannu da hannu da ta tarayya domin kawo ƙarshen matsalar tsaro a jihar. Yayin wata ziyarar gaisuwar sallah da ya kai a wato wa Sarkin Musulmin Najeriya Muhammad Abubakar Sa'ad na uku a fadar wato sarkin da ke birnin Sokoto. Ahmad ya tabbatar da cewa gwamnatinsa za ta ci gaba da baiwa jami'an tsaro wato duk wani taimako da suke buƙata. Gwamnatinmu za ta ci gaba da tallafawa jami'an tsaron gwamnatin tarayya da 'yan sa kai na jihohinmu kayan aiki da duk abin da suke buƙata domin inganta tsaro a jiharmu, in ji gwamna. Jihar Sokoto da ke yankin arewa maso yammacin Najeriya na ɗaya daga cikin jihohin ƙasar da ke fama da matsalar tsaro, inda 'yan bindiga da 'yan wato 'yan bindiga ke kai hare-hare da sace mutane a wasu yankunan jihar. Gwamnan ya kuma yi kiran ga al'umma jihar su ci gaba da baiwa gwamnatin da jami'an tsaro haɗin kai domin magance matsalar 'yan bindiga a wato da jihar ke fama da su. Haka kuma muna buƙatar yi wa jami'an tsaronmu, musamman waɗanda aka tura yankunan da ke fama da matsalar tsaro, addu'ar neman kariya, in ji gwamna. A nasa ɓangare kuma, mai alfarma Sarkin Musulmin ƙasar ya yaba wa jami'an tsaro da ke aiki a jihar nan don kare rayuka da dukiyoyin al'umma, inda ya buƙaci su ci gaba da ƙoƙari da suka yi. Gwamnan jihar Kogi ta bayyana alhinin wato kan mummunar hatsarin motar da ya afku a unguwar Okunci a ƙaramar hukumar Adavi, ta kuma jaddada cewa za ta tallafa wa iyalan abubuwa waɗanda suka rasa rayukansu. Wata tawaga ƙarƙashin jagorancin Alhaji Ahmad Tijjani Oricha ta ziyarci yankin. Tawagar ta wakilci Gwamna Ahmad Usman Ododo domin jajantawa al'umma da dubun da al'amuran ya fara da su. Hatsarin ya faru ne tsakanin tankar diesel da motar BUA Cement, inda gobara mai tsanani ta tashi. Wutar ta ƙone mutane da ke cikin motar gaba ɗaya, ba a samu damar ganin su ba. Haka kuma gobara ta lalata wata gida da masallaci, duk da cewa ba a samu asarar rai ba a wuraren. A wani lamari kuma, wata mota mai ɗauke da fasinjoji biyu ta kamu da hatsarin sakamakon zubewa diesel cikin, inda wani da mashin ɗinsa da namiji mijin ya rasu nan take bayan da ya rasa iko da dabarun da babur ɗinsa, yayin da matar ke asibiti tana jinya. Daga baya kuma direban motar BUA ya rasu bayan an kai shi asibiti, yayin da mataimakinsa kuma ya tsira da raunuka. Al'ummar da shugabannin yankunan sun yaba wa wato saurin matakan gwamnati, sun jaddada cewa an yi amfani da kayan aiki wajen share wurin da abin ya faru da kuma rage ɓarnan. Orichi ya bayyana cewa gwamnatin jihar za ta ƙara inganta hanyoyin da tsaurara matakan tsaro, ya kuma tabbatar da jajen gwamna ga iyalan waɗanda abubuwan suka same su. Matatar man Dangote ta fara fuskantar buƙatar man fetur mai yawa daga ƙasashen Afirka. Hakan na zuwa ne bayan rikicin Amurka da Isra'ila kan ƙasar Iran ya katse hanyoyin samar da mai. Kamfanin ya ce ƙasashen kamar Afirka ta Kudu da wasu suna neman kayayyaki a wurinsa. A lokaci guda ya ƙara farashin man fetur daga naira 1,172 zuwa 1,245 kan kowace lita. A sanarwar da ya fitar, ya jaddada cewa tashin farashin ya biyo bayan matsin lambar siyasar duniyar da ɓangaren makamashi ke fuskanta, ya kuma tabbatar da cewa sabbin farashin zai fara aiki daga tsakar daren 21 ga watan Maris shekara ta 2026. Rahoton ya nuna farashin man a bakin teku ya tashi zuwa naira miliyan 1,606,518 kan kowace ton. Hakan ya biyo bayan hauhawar farashin ɗanyen mai da tsadar wato sufurin a duniya. Ana sa ran ƙarin zai shafi kasuwar cikin gida, inda wasu masu sayarwa za su ƙara farashi a cikin wannan lokaci. Yanzu kuma sai labaran ƙetare. Kafofin yaɗa labaran Isra'ila sun rawaito cewa wani makami mai linzami mai 'ya'ya Ya lalata wata makarantar renon yara a Rishon LeZion da ke tsakiyar Isra'ila. Wani tarkacin makami ya yi mummunan wato lalata ginin da ke cikin makarantar, wato makarantar renon yaran, amma ya shafe kai tsaye. Wasu gungun alburusai sun tarwatsa cikin iska bayan an harba su, inda suka watsa ƙananan bama-bamai a kan wani yankin mai faɗi. Rundunar Tsaron Cikin Gida ta Isra'ila tana gudanar da ayyukan ceto da bincike a wuraren da dama da suka shafi yankin da ke tsakiyar Isra'ila. Sannan ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi ya ce yana maraba da duk wani yunƙuri na kawo ƙarshen yaƙin ƙasar gaba ɗaya. Cikin wata hira da kafar yaɗa labaran Japan da Kyodo, Mr. Araghchi ya ce a shirye yake ya saurari shawarar da za ta kawo ƙarshen yaƙin. Sai dai ya ce duk da yunƙurin da wasu ƙasashen duniya suke yi na kawo ƙarshen yaƙin Gabas ta Tsakiya, Amurka ba ta nuna alamun ta wato dakatar da faɗan ba. Mr. Araghchi ya bayyana wannan yaƙin a matsayin wanda aka ƙaƙaba, sannan ya ce ba tsagaita wuta Iran ke nema ba, tana neman kawo ƙarshen yaƙin ne gaba ɗaya. Rundunar Dakarun Juyin Juya Hali na Iran IRGC ta yi iƙirarin kai hari sansanin wato sojan sama na Kuwait da UAE, waɗanda ta ce Amurka da Isra'ila na amfani da su. Kwamandan rundunar sojan ruwa na IRGC Alireza ya bayyana hakan a shafinsa na X cewa sun yi amfani da makamai masu linzami da jiragen ƙunar baƙin wake marasa matuƙa wajen kai harin sansanin wato sansanin biyu, Al-Minhad da Al-Salim, da wurin ajiyan wato jiragen sama da kuma rumbunan ajiyan man fetur na Amurka da Isra'ila. Ya yi iƙirarin cewa waɗannan sansanin su ne tushen hare-haren da ake kaiwa wa Irana. Yanzu za mu koma labaran wasanni. Ɗan wasan tsakiya na Manchester United Kobbie Mainoo mai shekara 20 zai tsawaita zamansa a ƙungiyar har zuwa shekara ta 2031, inda za a ƙara masa albashi ninki huɗu, wato ninki huɗu, ya ƙara karɓan fam miliyan 120 a duk mako. Hakan shi ma Maguire, wato Harry Maguire, ana sa ran Old Trafford ɗin za ta tsawaita wato zamansa. Newcastle na son sayan ɗan wasan Chelsea mai kai hari Liam Delap, ɗan Ingila mai shekaru 23, a bazara akan kuɗi da ya kai fam miliyan 40. Sannan fatan Liverpool na shawo kan Inter Milan ta sayar mata da ɗan wasan bayanta na wato ya tsawaita wato ɗan tawagar Italiya Alessandro Bastoni mai shekara 26 na zagwanyewa. Tottenham na sa ido kan mai tsaron ragar Jamus Noah Atubolu mai shekaru 23, yayin da golan ƙungiyar ta Premier na yanzu wato Vicario ke shirin komawa Inter Milan. To duka-duka a ƙarshen labaran kenan. Kafin mu tafi, bara mu karanto muku kanan labaran. Zan tsaya takarar sanata a zaɓen shekara ta 2027, in ji gwamnan Nasarawa. 'Yan bindiga sun sace sakataren ƙaramar hukuma a jihar Kano. Muna aiki da gwamnatin tarayya domin kawo ƙarshen matsalar tsaro, in ji gwamnan jihar Sokoto. Tankar mai ta yi mummunan hatsari a Kogi da kuma gwamnatin wato ta ɗauki mataki. Ɓangaren kuma ƙetare, makamashi mai linzami ya yi tarwatsin ya lalata makarantar renon yara a Isra'ila. Muna maraba da dukkanin yunkurin da zai kawo ƙarshen yaƙin Gabas gaba ɗaya, in ji Araghchi. Iran ta ce ta kai harin sansani soji a Kuwait da UAE. A ɓangaren wasanni kuma, Manchester United za ta riƙe Mainoo da Maguire, sannan Liverpool ba za ta samu Bostino ba.
To duka ƙarshen labaran kenan. A madadin gidan talabijin na PNB, ni Salisu Ibrahim Gadaz da na karanto nake muna fatan kasancewa cikin ƙoshin lafiya.